Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya sanar da abin da ya hana wadatuwar sabbin kuɗaɗe a Najeriya. Babban Bankin Najeriya CBN ya musanta rahoton da ake yaɗawa cewa bankin ba shi da wadatattun kayan aikin buga sabbin kuɗaɗe. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin kama dukkan wanda ya ƙi amsar tsofaffin kuɗaɗe a ƙasar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya soki sauyin fasalin da babban bankin na ƙasa CBN ya yi, wanda ya ce akwai naƙasu a cikinsa. A nan kuwa ƙungiyar mayaƙan ISWAP ta hallaka wani kwamandan ƙungiyar Boko Haram tare da yaransa su 15 a jihar Borno. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Asabar wacce kasance 21 ga watan Rajab ɗin shekarar 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Fabrairun shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya sanar da abin da ya hana wadatuwar sabbin kuɗaɗe a Najeriya. Emefiele ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a gurin taron Majalisar Kolin ƙasar kan sauyin fasalin kuɗin ƙasar. Gwamnan ya ce a halin yanzu babban bankin na CBN ba shi da halin buga sabbin takardun kuɗin da za su iya wadatar da 'yan Najeriya sakamakon yankewar takardun da ake buga kuɗin. A yayin zaman, wata majiya daga Premium Times da ta halarci gurin zaman na Majalisar Kolin ta rawaito cewa gwamnan bankin Emefiele ya nuna rashin jin daɗin sa dangane da yankewar takardun da ake buga kuɗin tare da kawo tsaiko ga tsarin. Gwamnan ya bayyana wa majalisar cewa kamfanin da yake aikin buga kuɗin na ƙasa, wato Nigerian Security Printing and Minting PLC, ya gamu da cikas ɗin ne rashin buga takardun kuɗin, wanda hakan ya hana wadatuwar sabbin kuɗaɗen. Emefiele ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu babban bankin ya bayar da umarnin kawo takardun buga kuɗin daga wani kamfani a ƙasar Jamus da Birtaniya, amma har kawo yanzu ba a kawo takardun ba. Gwamna Emefiele ya ce sun miƙa wa kamfanin buga kuɗin buƙatar buga sabbin kuɗi naira miliyan 70, wanda ƙarin zai sanya a samu ƙarin naira biliyan 126 zuwa jiya Juma'a, wanda hakan zai wadatar da al'umma, amma hakan ya gaza samuwa sakamakon ƙarewar da takardun buga kuɗin suka yi. A nan kuwa bankin na CBN ya musanta rahoton da ake yaɗawa cewa gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya bayyana cewa rashin wadatuwar da sabbin kuɗaɗen da aka sauya wa fasali na da alaƙa da rashin takardun da ake buga kuɗin. Musanta kalaman na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da bankin ya fitar, inda ya ce Emefiele bai yi wannan furucin ba a gaban Majalisar Kolin ƙasar wanda ya gudana a ranar Juma'a. Sanarwar ta ce a yayin jawabin, Emefiele ya shaida wa majalisar cewa kamfanin da ke aikin buga kuɗin na ci gaba da gudanar da aikinsa domin ganin 'yan Najeriya sun wadatu da sabbin kuɗaɗen. Bankin ya ce hukumar da ke aikin lura da buga kuɗin tana da wadatattun kayan aikin da take buga kuɗaɗen. Sanarwar ta buƙaci da al'ummar ƙasar da su yi watsi da rahoton da ke yawo cewa bankin ba shi da wadatattun kayan aikin da zai buga sabbin kuɗaɗe, tare da baiwa mutane haƙuri cewa suna ci gaba da aikin buga kuɗin domin su wadatar da al'ummar ƙasar baki ɗaya. Sannan akwai wani saƙon murya da yake yawo a shafukan sada zumunta cewa bankin na CBN na yunƙurin rufe wasu bankuna a ƙasar, wanda hakan ba gaskiya ba ne. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya bayar da umarnin kama dukkan wanda ya ƙi amsar naira 1,500 da 200 na tsohon kuɗi. Gwamna Bello Matawalle ya tabbatar da hakan ne a gurin bikin rantsar da manyan alƙalai tare da sabbin naɗe-naɗen hadimai da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar da ke Chapter 2 garin Gusau, babban birnin jihar. Matawalle ya bayyana cewa tsofaffin takardun kuɗaɗen har zuwa yanzu akwai halaccin amsar su har zuwa ranar da kotun ƙoli za ta yanke hukuncin ƙarshe da gwamnatocin jihohi uku suka shigar.
Da gwamnatin tarayya. Gwamnan Matawalle ya ce sauyin kuɗin ya haifar da halin ƙaƙa-ni-kayi ga tattalin arzikin ƙasa sanadin yunƙurin sauyin kuɗin da babban bankin ya yi na haramta amfani da tsofaffin kuɗaɗen a ranar 10 ga watan Fabrairun da muke ciki. Matawalle ya ce sauyin kuɗin ya ƙara kawo naƙasu ga jihar wadda take fama da matsalar 'yan bindiga da masu aikata manyan laifuka, wanda hakan ya kawo taɓarɓarewar tattalin arziki a jihar da sauran maƙwabtan jihar. Gwamna Muhammad Bello Matawalle ya bayar da hukuncin Muhammad Bello Matawalle ya yaba wa hukuncin da kotun ƙoli ta ɗauka da dakatar da yunƙurin na CBN, wanda hakan ya rage wa mutane wahalhalu a halin da suke ciki. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa sauyin fasalin kuɗin da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi akwai babban kuskure a cikinsa. Ɗan takarar ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a, inda ya ce a lokacin da aka sauya fasalin kuɗin bai dace ba, wanda hakan ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin talauci. A yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, Kwankwaso ya yi alƙawarin ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗen idan ya zama shugaban ƙasa har zuwa lokacin da mutanen ƙasar sabon kuɗin zai wadatar da su a hannunsu ba tare da wata matsala ba. Sannan Kwankwaso ya bayyana cewa baya goyon bayan sauyin fasalin kuɗin, musamman a lokacin da yake gabatowa ana buƙatar zaman lafiya domin ganin an tabbatar da an yi sahihin zaɓe cikin kwanciyar hankali da ci gaba da ta yadda mutane za su zaɓi wanda suke so. Kwankwaso ya ƙara da cewa tun bayan sauyin fasalin sun yi kira ga da a tsawaita wa'adin, hakan ya sanya aka ƙara kwanaki 10, wanda shi ma hakan ba zai kawo canji ba. Kazalika sauyin da CBN ya yi shi ne a lokacin da bai kamata ba, sannan kuma bai yi tanade-tanade da suka dace ba a kafin sauyin kuɗin. Daraktan yaɗa labaran kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, Bayo Onanuga, ya soki wasu manyan jami'an gwamnati kan sauyin fasalin kuɗaɗen ƙasar. Daraktan ya shaida hakan ne ta cikin wani gajeren bayani da ya fitar a shafinsa na Twitter, inda ya soki buƙatar da Malami ya shigar gaban kotun ƙoli bayan hukuncin da kotun ta yanke. Onanuga ya bayyana cewa ministan shari'a Abubakar Malami SAN da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ba sa ƙaunar 'yan Najeriya. Mr. Bayo ya ce ya zuwa yanzu sun gane Malami baya ƙauna 'yan Najeriya da mutanen da ke cikinta. Ya ƙara cewa ba sa goyon bayan ƙudurin na ministan shari'a kan sauyin fasalin kuɗin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road, A Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar mayaƙan ISWAP ta hallaka wani kwamandan Boko Haram mai suna Abu Zara da wasu manyan mayaka 15 a jihar Borno. Lamarin ya faru ne bayan wani ƙazamin faɗa da suka yi a tsakaninsu. Masanin tsaro Zagazola Makama da ke yankin tafkin ƙasar Chadi ya tabbatar da cewa mayaƙan na ISWAP ƙarƙashin jagorancin Ba'ana Tengori ne suka kai wa mayaƙan na Boko Haram hari a ƙauyen Gulmare da ke cikin ƙaramar hukumar Konduga a jihar ta Borno. Wata majiya daga jihar ta bayyana cewa rikicin ya faru bayan wani harin da aka kai wa sabon Amirul Jaishi na ƙungiyar Boko Haram, Alhaji Ali Hajja Fasam. Ali Hajja, wanda ya dawo daga sansanin Ali Ngulde da ke tsandaurin Mandara, inda ya amso makamai da babura takwas. A harin da aka kai musu, Ali Hajja ya tsere inda ya bar wata babbar bindiga. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta tabbatar da mutuwar jami'anta wanda wasu 'yan bindiga suka yi a garin Ihiala da ke ƙaramar hukumar Ihiala a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Tochukwu Ikenga, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar, inda ya ce lamarin ya faru ne a jiya Juma'a. Kakakin ya ce maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 2:40 na rana, inda jami'an 'yan sanda yankin suka samu kiran gaggawa kuma suka kai ɗauki a kan hanyar Isheka Ihiala, suka ɗauko gawarwakin jami'an akan tare da kuma wasu suka jikkata. Ikenga ya ce jami'an da suka rasa rayukansu suna aiki ne a sashen kula da abubuwan fashewa EOD na rundunar 'yan sanda na ta jihar Delta. Jami'in ya ce 'yan sanda uku aka hallaka suna kan hanyar su ne ta zuwa Abia a yankin Ihiala. Ya ce bayan harin sun aike da jami'an su gurin domin binciko 'yan bindigan. Masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, su wanda ya sa da ku Amatu Murtala Ibrahim, ne Khadija Amata nake cewa mu kasance lafiya.